A Najeriya an fara cece-kuce dangane da buƙatar da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dokokin ƙasar domin sahale masa ciyo ƙarin wani bashi na dalar Amurka biliyan 21.5 daga ƙasashen ƙetare da kuma rancen naira biliyan 758 daga cikin gida. A wasiƙar da ya aike wa majalisa, shugaban ya ce zai yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ne domin gudanar da manyan ayyuka a fannonin kiwon lafiya da bunƙasa ilimi da wadata al'umma da ruwan sha da kuma biyan basukan 'yan fansho da wato ke yi wa gwamnatin Najeriya matsin lamba. Sai dai wasu na ganin wannan sabon bashi da Tinubu ke neman karɓowa ba zai haifar wa Najeriya alkhairi ba, face ƙara dilmiyar da ita cikin ƙangin talauci, yayin da wasu kuwa ke ganin ya kamata wato a kasa a tsare a bi diddigin inda ake kashe ko kuma yadda ake kashe waɗannan kuɗaɗen. To domin tattauna wannan batu a cikin shirin na Gaskiyar Magana na wannan lokacin a yau, muna tare da Sanata Ahmad Babba Kaita, tsohon ɗan majalisa ne a tarayyar Najeriya, da kuma Associate Professor Ahmad Adamu, masanin tattalin arziki. Malamai, ina muku barka da shigowa cikin shirin. To madalla, za mu fara da sanata. Sanata, ya kuka ji da wannan sabon shiri ko kuma sabon bashi da shugaba Tinubu ke shirin laftawa Najeriya?
To gaskiyar magana shine 'yan Najeriya ba su yi na'am da wannan maganar bashi ba, saboda dalilai da hujjoji da suka gabata. Shigo wannan gwamnatin ta karɓi basussuka da bashi ta fara. 'Yan Najeriya an gaya musu cewa za a inganta musu tattalin arziki, harkar ilimi, harkar noma, za a bunƙasa masana'antunmu yadda su ma za su samu employment da ayyuka. Amma sai ga shi duk waɗannan abubuwan da aka zayyana ba ko ɗaya. Abin ma takaici shine da gwamnatin ta shigo, abubuwan da ta fara shine lakuta hacin 'yan Najeriya, ta nuna masu cewa ba su isa ba, domin kuɗaɗen da aka karɓo sai gashi an sai ma shugaban ƙasa jirgi, an sai mashi mota, an sai har jirgin ruwa wanda bai da wani amfani, wanda sai ya daɗe ma bai je a Lagos ɗin balle wani amfani da shi. Kana duk abubuwan da aka ce ana yi banda taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa na mutane, babu wani abun da aka gani na cigaba. Kana a shekara 2018 abin da Najeriya take biya kan bashin da ta ɗauko tiriliyan 1 da dubu ɗari takwas da miliyan 800 zuwa 900. Kahin 2024 yanzu da muka shigo, wurin tiriliyan 13 ake biyan ruwa kawai. Kuma sai an anso wani bashin ake iya biyan wannan ruwan. To ina za mu tafi a haka? Saboda haka wannan wani bashi ne wanda 'yan Najeriya ba su yarda da shi ba, ba su ganin zai hau zo musu ɗa ido ba, kamar kuma ya aka yi la'akari cewa ana daidai gab da siyasa. An ba su wahala ta shekara 2, yanzu za a kawo bashi wanda za a raba a yi ɗan abin nan, kana sauran a yi kamfen ko kuma a ɗiba ciki a yi kamfen da shi. Wannan shi ke tada ma 'yan Najeriya hankali. Da lokacin da ita gwamnatin ta shigo ta fara ƙanƙan da kai, ta fara nuna waɗansu abubuwa na cewa ta san ciwon talakan Najeriya, to kila da za a iya ba da abin nan. Amma a daidai wannan gaba ɗan Najeriya bai tunanin za a karɓo mashi wani bashi domin ya san wahala za ta biyo ba.
To, sanata, zan dawo gare ka idan na zo ga Farfesa Ahmad Adamu, a wani mataki Najeriya take ne a yanzu game da ciyo bashi, musamman ma daga lokacin da Tinubu ya hau kan karagar mulki zuwa yau da ake cika shekaru 2?
To, lokacin da shugaba Tinubu ya hau, a bashin da ake bin Najeriya a wancan lokacin ya kai kamar tiriliyan 87, wanda a lokacin ma ake ta korafi cewa shugaba Buhari da ya yi murabus ya ciyo basussuka da yawa da ake ganin yana daga cikin shugabannin da suka fi yawan ciwo ma Najeriya bashi. Sai ga shi a cikin shekara 2 na shi shugaba Tinubu, idan har wannan kudirin da ya kai na wannan satin ga majalisa, in dai har ya tabbata, Kamar da alƙalama suka nuna, ƙididdigan adadin basussukan da za a biyo Najeriya kenan zai kama wurin tiriliyan 183. So kin ga kenan kamar har ya fi ma linka irin basukan da ya samu a hawan shi. A duk da cewa wasu masana suna amfani da wani alƙalami da masu nazarin tattalin arziki suke cewa idan wai har yawan cin bashin ka bai wuce kashi 60% na tattalin arzikinka ba, wato ma'ana GDP, to za ka iya ciwo bashi. Amma wannan ba dalili ba ne ba da za a ciwo da ciwo bashi a Najeriya, sai dai a ringa duba yiwuwan iya biyan bashin. Shin Najeriya za mu iya biyan wannan bashin yanzu? Ko da an ciwo bashi yanzu, kin ga akwai abin da ake ce ma kuɗin ruwa, wato mata ma'ana interest kenan, wanda za a biya, wanda shi kanshi kuɗin ruwan idan ka duba za ki ga kuɗi ne masu yawa, wanda nan gaba kuɗin da za a samu a Najeriya maimakon a yi aiki ne na ci gaban lokacin, sai dai a biya basussukan da ake bin Najeriya, wanda kuma zai sa mu Najeriya za mu rasa 'yancin kanmu saboda yawan bashin da muka ciyo daga wasu ƙasashe, musamman ma ganin cewa basussukan mafi yawanci da dala ne, wanda zai sa mu kuma ba za mu iya fice ma ita wannan tarko na dala ba. Shi sa har wata ake tirsasa ma Najeriya mu durƙushe darajar kuɗin mu.
To amma Farfesa, Haka ka faɗi irin alal misali rashin alfanun an so wannan bashi. To amma menene babban haɗarin dogara da bashi da ƙasa kamar Najeriya, a ce giwar Afirka, take yi?
Shine na farko dai, wanda ya baka bashi zai iya tilasta ma ka yi wani tsari tattalin arziki da yake so, kuma ba za ka iya cewa a'a ba. Kuma ba za ka iya cewa ka canza kuɗin ƙasar ka. Misali yanzu tattalin arzikin Najeriya mafi yawanci ya dogara ne kan dala. So ba za mu iya kubuce ma ita wannan dala ɗin ba, sannan durƙushewa ita wato ita darajar naira ɗin, sannan kuma sa hannun jari zai yi ƙasa, saboda yanzu haka muna magana cewa akwai hauhawan farashin kayayyaki, ga kuma bashi ya yi yawa, ga rashin tsaro. So duk wanda ƙasar take da irin abubuwan, masu sa hannun jari ba za su so sa hannun jari ba, musamman ma an akwai damar da za a iya yin wasu ayyuka, musamman ma kaman biyan bashi sukan fensho da gwamnatin Najeriya take so ta ciyo bashi ta biya, wanda in ki la'akari wannan ba wani abu ne da zai tilasta ma gwamnati ta ciyo bashi, ganin cewa ita kanta gwamnati za ta iya tatsar kanta ta biya wannan basussukan. So amma wannan duk aiki ne na majalisar dattawa da wakilai da ya kamata su ringa taka ma shugabanni birki. So amma kuma in kai la'akari da wannan irin wannan gwamnatin, so ba za su iya gaya ma shugaba cewa kada a yi ko kada a yi ba, sai abin da shi ya ce zai yi, musamman ma wurin kasafin kuɗi. Idan za a yi kasafin kuɗi, a yi kasafin kuɗin da daidai kuɗinka, ba wai ka sa dogon burin da kuma sai zai tilasta ma ka je ka ciyo bashi ba. Sannan kuma idan har za a ciyo bashi, kamata a yi ayyukan da za su iya biyan bashin da kansu, ba a ciyo bashi ai abin da kuma za a ci a lashe ba.
Haka, to Farfesa, za mu dawo gare ka, za mu koma ga sanata. A sanata Babba Kaita, ka yi batu akan irin labtawa, wato ko kuma labta bashi da Najeriya take ƙoƙarin yi wa kanta a yanzu. To a matsayinka na gogaggen ɗan majalisa, shin me yasa duk lokacin da aka kai wa majalisa irin wannan buƙata take amincewa da ita, duk da irin illar da 'yan majalisun suka san hakan ke tattare da shi?
Cin hanci da rashawa, kwaɗan mulki na kujera domin dawowa a ci gaba da zama cikin zauren majalisar, da kuma rashin kishi. Domin waɗannan abubuwan su ne kawai za su iya sa mutum ya yi abin da yake yi. Majalisar da ke gare mu yanzu ba ma majalisa ba ce ba. Ɓangare ne kawai na cikin ɓangaren zartaswa, tun da abin da shi kan shi Akpabio, Senate President, ya ce shine ba a kawo su don su duba shugaban ƙasa ba, an kawo su don su yi mashi aiki. Wannan kuma ba shi ne aikin ɗan majalisa ba. Kuma in kika lura, akwai ma raini yadda aka kawo takardar. Kamata ya in gwamnati za ta anshi bashi irin wannan, to sai ta haɗo da takardun me take so ta yi da bashin. Duk basussukan da ake ansa, za a ce za a yi infrastructure, za a ce za a tattalin a noma, arziki noma, tunda shi ne yake ba da aiki ga 'yan Najeriya wanda ya fi yawa.
Za a ce za a yi gyare-gyare, amma duka waɗannan ba a yanzu. Kuma basussukan da aka karɓa a baya su ma haka suka zo suka wuce, babu wanda ya ce uffam. Kamata ya a ce waɗannan basussukan an zana dami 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 shugaban ƙasa yake so yi. Kana in ka ɗauke shi a siyasance, wane ɓangare cikin na ƙasar nan zai samu mi? Ba kawai a dunkunkuno abubuwa ba a zo a ce za a zo a infrastructure. Infrastructure a ina? Waɗanda ke gare mu yanzu basussukan da aka shigo kansu an gama su? Ba a gama su ba. Saboda haka waɗannan su ne babban matsalar nan da ke gare mu yanzu, ita ce majalisar Najeriya, kuma ba a taɓa yin sakaran majalisa ba irinta. Ba wai don bani cikinta ba ko ɗaya, a'a, wannan ittifaki ne na 'yan Najeriya saboda yadda abubuwa suke faruwa wanda ba za ka taɓa tsammanin za su faru ba. Kuma da gangan ake yin haka. Dalili shine yadda ita majalisa aka tsara ta, an lalata tsarin ta yadda ya zo da shi domin a riƙa cimma waɗansu manufofi. Misali, kamata ya yi duk lokacin da za a yi wannan mutum ya tashi a san menene matsayin shi. Shin ya yadda Najeriya ta ciwo bashi ko bai yadda ba? In ya yadda, meye dalilin shi? In bai yadda ba, meye dalilin shi? Amma irin wannan tsarin ba a barin shi yanzu ne. Saboda haka ɗan majalisar da ya to Katsina, tunda ya san an bashi kwaba, an yana da inda zai zurare ko kuma zai yi abin nan. Duk abin da ake so ya yi zai yi.
To amma sanata, wasu masana tattalin arziki suna cewa akwai buƙatar a ciyo bashi musamman a lokacin da ake fuskantar ƙalubale na tattalin arziki. Shin kana ganin yanzu akwai wata hanya a halin da ake ciki da za a bi wanda ba sai ya kai ga an amso bashin ba?
Watakan ba cin bashi ba ne ba matsala. Matsala shine da me za a yi da bashi. Yanzu kamar yadda abin da professor ya ce, su masana ma kenan. Ka an so kuɗi ka biya pension. Kuma lokacin Buhari sai da aka ce ya gama biyan pension ɗin nan gabaki ɗaya. Cikin kuɗin pension ɗin waɗansu siyasa aka yi da su. Akwai waɗanda suka manyan daraktoci wanda aka kama sun saci biliyan kaza, sun saci biliyan kaza, da suka je aka ba su shekara 2. Bayan sun yi wata 6 aka ce an yaye masu, suka dawo da waɗansu kuɗi aka tafi. To ta ina wannan zai zama yana da tasiri a talakan Najeriya? Matsalar kenan. Saboda haka basussukan da ake shigowa ba kamar ita wannan gwamnati, na ce miki ta ɓata rawarta da tsalle shigowarta saboda abubuwan da ta yi na tattalin arzikin ƙasar nan. Yanzu maganar subsidy da ake, har yanzu ana biyan subsidy, an ce ba an janye tallafin mai, amma har yanzu ana biya. Ƙarya ce a ce ba a biyan subsidy a Najeriya. Saboda ita kanta price ɗin man yana sama ne yana ƙasa. Saboda haka koya gwamnati ta yi budget, wannan sama da ƙasan fluctuation ɗin da yake, dole sai an samu yadda za a yi supplement ɗin shi. Saboda haka har yanzu ana biyan abin nan, ana biyan abin nan. Lokacin subsidy, lokacin da suka zo suka ce tunda an kusa gyara refineries za su yi ƙoƙari a gyara refineries ɗin nan. Aka ce an yi, amma refinery ta fara aiki, yanzu ta daina aiki. Saboda haka babban matsalar ɗan Najeriya, talakan Najeriya yanzu ita ce ta ya za mu zauna lafiya, ya samu tsaro, ya hita ya nemi abinci, ya zo ya abin nan. Bai samun wannan, sai kuma a dinga ɗaukar ɗimbin kuɗi ana lissafa mashi.
To amma sanata, gwamnatin
Ƙiyasi, ina zuwa da Allah, a ƙiyasi kowane ɗan Najeriya yanzu cikin mu miliyan 210, an ce kowane ɗan Najeriya akwai miliyan 635 a kan shi. Idan aka ciwo a yau ɗin nan magana da ake, kowa sai ya ba da wannan, za a iya biyan bashin da ake biya. To idan aka ɗauko wannan ba, kuma kamar yadda professor ya miki magana ɗazu, ruwan da ake karɓa, na ce miki a 2018 1.8 trillion muke biya. A 2024 13 trillion aka biya kuɗin ruwa. To in muka ci gaba da wannan, kawai za mu riƙa anso kuɗi ne muna biyan kuɗin ruwa, kuma kowa ya san yadda ba su sukan nan suke. Ba hannunmu suke ba, cikin dala suke ba, kuɗinmu suke ba. Saboda haka akwai matsala, yadda dala ta tashi haka za su abin nan. Kuma yanzu a duniyar yau da ake ba mai karɓar bashi banda irin su Najeriya, babu. Saboda an san bashi da ake a globally ya yi dropping saboda tsadar karɓar bashin, amma mu yanzu muna ta ƙara durmuya kanmu. Kuma ma da kamar yadda na ce, da Allah ya sa za mu yi amfani da su wanda zai taimaki talaka a gina masana'antu, A gina shi tattalin arzikin yadda shi kan shi tattalin arzikin zai iya biyan wannan bashin da ake karɓa tun da sauƙi. Ina sauraron ki.
Haka, to mun rasa Farfesa da ya faɗa mana irin hanyoyin da za a sarrafa wannan bashi har ga talakan Najeriya ya amfana da shi. Amma sanata, me yasa a 'yan shekaru majalisar ita ba ta dagewa wajen ganin an samar da kasafin kuɗi wanda ba sai an dogara da bashi ba? Wasu za su iya cewa to ai majalisa ne kamar ya kamata ta yi wannan fafutukar.
Wannan ko shakka babu aikin majalisa ne ta hana, ta sa ido, kuma in an so a kuɗin su bi, amma ba a yin wannan. Kuma na gaya miki dalilai. Na farko dai, cikin tsarinmu na majalisar an lalata yadda tsarin yake, saboda yanzu in an ce an kai wannan kawai za a ce eh a karatu sau ɗaya, na biyu a kai shi na uku, an je na uku a zo kuma da yadda ake karatun nan ba yadda tsari ya ce a yi shi ba ne. Kana in an je kamata ya a ce ni Ahmad Babba ɗan majalisa ko tsohon ɗan majalisa da ya wakilci Daura Zone a jihar Katsina na tashi na ce a an so bashi ko ka a so ba a haka yanzu. Saboda haka mutanen ka ba su san abin da kake ciki ba. An baka kwaba yadda za ka iya yin almundahana ka yi a yadda kake so, na farko kenan. Na biyu, akwai cin hanci da ake ba da. Duk lokacin da za a yi wannan abun sai an kawo waɗansu maƙudan kuɗi an raba. Jiya ina magana da wani sanata ya ce ina jin shi, na ce no za a ba ku abin da ya ce ba a ce ga abin da za a ba su ba. Amma kowa ya san ana wannan. Kowa ya san ana wannan. Saboda haka kuma in an kawo wannan takardai kamata ya yi a ce an yi kwamitin ɗinta to committees da abin ya shafa. Akwai kwamitin mu na bashi da grant da aid na Najeriya. Akwai kwamiti na finance. Waɗannan suke da alhakin sa ido don su je su yi aiki. Kuma a cikin waɗannan kwamiti ɗin akwai ɗan kowace jiha a cikin ƙasar nan. Akwai ɗan jihar Katsina, akwai na Sokoto, akwai na duk jihohin nan, kowa sai ya ba da nashi a cikin kwamiti ɗin. Dalili shine in an so kuɗi triliyan biliyan 21 da 2.5, gwamnati ta ce za ta anso za ta kashe, ta ina za a kashe shi, ya za a yi mutumin Katsina ya amfana, ya za a yi na Jigawa ya amfana, ya za a yi ɗan Delta ya amfana? Kowa yana da wakilci a cikin wannan kwamiti ɗin. Shi yasa an yi tsara shi wannan saboda an kawo kuɗin ya tabbata cewa akwai adalci cikin su. Yanzu kuɗaɗen da aka anso an te an je an fara waɗansu hanyoyi wanda ko majalisa ba ta yarda ba ta ba da izinin su ba. An ce za a ɗauko hanya ɗaya wurin triliyan 10 wani abu za a yi ta daga Kalaba zuwa Lagos. Lagos da Kalaba kaɗai ke Najeriya. An ce za a yi wata zuwa Sokoto, amma nan kaɗai ne ke da matsalolin hanyoyi. Saboda haka kamata ya yi a ce 'yan majalisa sun tashi tsaye, sun yi ayyukansu, sun tabbatar da cewa kuɗin nan in ma za a anso su, sun yadda cewa za a anso su ne don amfanin jama'a kuma za su bi su. In kuma ba za a anso su ba, suna da hujjar da za su hana ka a bi su. Amma abin da ke hana wannan shine kwaɗon kujera. Yanzu duk wanda ya ce ba zai goyi bayan wannan, za a ce ba za a bashi kujerar shi ya dawo ba. Saboda haka babban tashin hankalin ɗan majalisa shine ya rasa kujerar shi. Ko ɗan majalisar tarayya ko
To amma sanata, wasu na ganin cewa matsalar fa ba karɓar bashi ba ne, sai dai yadda za a yi amfani da wannan bashi wajen aiwatar da ayyuka. Kana ganin ya dace a ce tun yanzu an yanke hukunci kafin a karɓo waɗannan kuɗaɗen? Wasu za su iya cewa to ko dai adawa ce ga gwamnatin Tinubu.
Ba batun adawa. Ai kamar yadda na ce, in mutum ya ce zai baka riga ya kalli ta wayan shi. Abin da ya faru shine lokacin da suka shigo da bashi, suka shigo sun karɓi bashi. Me suka yi da bashin? Ai sai su nuna ma ɗan Najeriya ta ya bashin ya taimaka ma ɗan Najeriya ya zauna lafiya harkar tsaro, ya zauna lafiya ta neman abincin shi, ya zauna lafiya ta haɓakar ilimi da maganar lahiyar shi. Waɗannan abubuwan su ne talakan Najeriya yake so. Da waɗanda suke shigo bashin nan huɗu 'yan shekara 70 ne, 80 da wani abu. Ba za su ba su san ba ruwansu, sun gangara ta iya suke yi. Kawai za su anso kuɗin ne a raba su a yi siyasa ko kuma a yi irin abin da ake cewa empowerment ɗin nan na yanzu, a ga 'yan kuɗi suna walwala.
nan da shekara 2 tun da zaɓe ya taho, kana daga ƙarshe a je a sake koma a gidan jiya. Ga siyasa ta taho, kowa ya san irin yadda ake kashe kuɗi a kwashi kuɗin gwamnati. Mun gani a lokacin Jonathan, mun gani lokacin Buhari. A kwashi kuɗin gwamnati a je a yi yadda ake so da su, kuma waɗannan kuɗaɗen an ɗora mu 'yan Najeriya bashi ana ya koma kansu. Saboda haka na yarda da magana ki, gaskiya ne cewa abin da ɗan Najeriya ba bashin ba ne ba, amma abin da za a yi da bashin shine matsala. Ta kai ga lokacin da kuɗaɗen Abacha wanda ake ce mu Abacha loot, cewa in an so su mutane an ce gashi wa an ce an so kuɗi Turai, tarayyar Turai ta aiko da kuɗin Abacha loot ga su, amma in ka tambayi kuɗin a Najeriya sai a ce maka an yi aiki da su, ba wanda zai nuna maka inda aka yi aiki da kuɗin Abacha loot. Sai daga baya ita kanta tarayyar Turai da take dawo da kuɗin ta ce za ta riƙa haɗa su, su ne aka riƙa ba mata, aka riƙa ba da 15,000 biyar, 5,000 biyar a wata wata ana ba da kuɗaɗen ne irin su suka riƙa dawowa ana abin nan, saboda su kansu sun yarda da cewa ba amfani da kuɗin ake ba. To kuma wannan gwamnatin da ta zo duk abin da ta yi magana an so bashi ba ɗaya wanda ya tabbata. Kuma ma waɗanda suka tabbata ɗin ko wanda ake zaki ga an sa ɓangaranci ko kuma ba a yi nisa ba cikinsu. To saboda me ɗan Najeriya zai da kuma ita ɗauko mai bashi? Kamar yadda na ce miki, kowane ɗan Najeriya yanzu yana da naira 635,000 kan shi. Akwai wanda bai taɓa ganin miliyan ɗari, 100,000 ba a hannun shi. Kuma sai ya ta ɗaura mashi baki. Saboda haka ba siyasa cikin wannan. Ɗan Najeriya kawai bai yarda da wannan gwamnatin ba, ya ga inda ta tafi, ya ga abubuwan da ta baya, kuma ba yana ganin cewa ba inda za a ƙara yin gaba gaskiya saboda.
To muna godiya sanata, kasancewar mun rasa Associate Professor Ahmad Adamu ya sa muka gayyato muku Farfesa Muntaka Usman, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Farfesa, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku, ya aiki?
To, alhamdulillahi, Farfesa, muna tattaunawa ne akan bashin da wato shugaba Bola Ahmed Tinubu yake shirin ƙara laftawa Najeriya, inda yake neman majalisar dokoki ta sahale masa. Ya gabatar da dalilansa da ya sanya yake son ya karɓo wannan bashi. A matsayinku na masana, shin kun gamsu da hujjojin shugaba Tinubu da ya gabatar wa majalisa a wasiƙar da ya aike mata?
To yawanci duk shi kan shi ciwo bashi gundarin shi ba laifi ba ce a mahanga ta tattalin arziki. Abinda kawai muke cewa su 'yan majalisa ya kamata su yi aikin su ne na cewa duk abin da ya ce za ya yi a tabbata an tsefe shi tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Alal misali, ya ce zai ciwo bashi ya biya bashin da ake bin gwamnatin tarayya a ma'aikatan da suka yi ritaya daga aiki da kuma wasu abubuwa na ma'aikata. To tambayar da 'yan majalisa ya kamata su yi mashi, wa'annan shekarun kafin wannan ya zo ko kuma cikin shekara biyun nan, kuɗaɗen da aka ware na wa'annan yin wa'annan ayyukan ba a yi da su ba, ina kuɗin suke? Sannan kuma idan aka ciwo bashi aka ce an ba da wannan ɗin, ya za a yi a tantance cewa eh za a biya ma'aikatan nan ne ko za a yi amfani da shi? To ala kulli halin maganar da muke yi shine shi tattalin arziki ya wuce kawai ka faɗi alƙalumma. Alƙalumma sai sun tabbatar da cewa wannan abun da kake yi mutane sun ji shi a jika, rayuwarsu ta inganta, kuɗaɗen da suke shigowa hannunsu sun ƙaru. Wannan zai sa a ce tattalin arziki yana bunƙasa. To duk bashin da zaka ciwo idan ba wannan abubuwan zai haifar ba, ya haifar da cewa mutane su samu walwala a cikin rayuwarsu ta tattalin arziki, talaucin su ya rage, sannan kuma su samu abubuwan more rayuwa na yau da kullum.
To amma Farfesa, shugaba Tinubu a wannan karan ya ce zai yi amfani da wannan wato bashi ne ya inganta rayuwar 'yan Najeriya, ciki har da kankare basussukan ma da ake bi na 'yan fensho.
Abin da yasa kullum ake Eh, shi ne nake ce maki, ai an taɓa faɗin abubuwa kamar haka. Abin da yake faruwa, 'yan Najeriya da masana su ba su yadda da yawanci duk abin da gwamnatocin za ce ba.
Saboda kullum suna yin ƙarya ta yau ta gobe daban. Kuma su yi abu su ce za a yi abu ba a yi shi ba, ko kuma ba a yi abun ba ma a je a ce ai an yi shi. Kai kana gani kirikiri, kamar yanzu in kika ɗauki misali kamar hanyar Abuja zuwa Kano, ana cewa an gama ta, amma har yanzu akwai wuraren da ba a gama ba. Kusan kowa ya san ga matsayin da ake. To abin da muke magana a kai shine, duk da ya warware, ya kamata 'yan majalisa su tabbatar da an warware komai. Ina ma mutanen nan da 'yan pension nan da aka ce suna bin kuɗi, su nawa ne, nawa ne kuɗinsu, nawa ne kowannensu zai samu? Sannan a tabbatar da wannan abun, sannan za a ce to in an ci bashin za a tabbatar za a yi wannan abun da shi. Sannan kuma idan aka tantance cewa ga wane da wane, idan an karɓo bashin an ce an biya, a kira wa'annan mutane a ce an ba ku wa'annan kuɗi da kuke bi bashi.
Haka, to sanata, zan dawo gare ka. Na ga kana gyaɗa kai a lokacin da Farfesa yake magana cewar ka gamsu da dukkan maganganun da Farfesa yake faɗi, kuma a matsayinka na gogaggen ɗan majalisa, na san a lokacin da kake majalisa akwai lokacin da jam'iyyar ku alal misali take mulki ta buƙaci ta nema bashi. Shin me ya bambanta wancan bashin da kuma wannan bashin da wannan gwamnatin ke ƙoƙarin ciyowa?
To, na farko dai, duk da abinda Bature yake ce mai in advance, zan ce shi ma wancan bashin ba a yi amfani da shi ba yadda ya kamata. A lokacin karɓo bashin ya fi sauƙi fiye da yanzu, na farko kenan. Na biyu, kamar yadda wannan gwamnatin ta iske bashi, haka gwamnatin Buhari ta iske bashi. Amma bambancin shi ne a lokacin kuɗinmu suna da sauran daraja, kuma tattalin arzikinmu bai taɓarɓare ba irin wannan. Kana duk da na yadda ba zan ce gwamnatin Buhari ta yi ma 'yan Najeriya abin da suke so ba, daga kan shi ne suka tattalin arzikin ya fara lalacewa, bai kai taɓarɓarewar yanzu ba. Kuma ɗan Najeriya bai shiga irin akuba da wahala da ya shiga yanzu ba. Ko ba komi a lokacin shine akwai subsidy na mai, wanda kowa ya san cewa harkar tafiye-tafiye da sufuri a ƙasar nan babban hanya ce ta cin kuɗi. Yanzu komai bayan an ƙara an cire subsidy ɗin nan, ba abin da bai ƙara ba. Mai ɗaukar albashin 100,000 a Najeriya yanzu ya zama mabaraci. Kuma ma har ya zama official yanzu cewa mai ɗaukar irin wannan albashin in ya zo sau uku a sati aiki gwamnati ta yarda. Akwai wuraren mu cikin ƙauyuka mutane ba su zuwa aiki sai sati-sati. Saboda babu yadda za a yi da ɗan abin da suke samu ya ishe su su ci abinci, su biya ma 'ya'yansu kuɗin makaranta. Kamar yadda Professor ya ce, alƙaluma da ake ta kira ba su da wani tasiri in mutum ba a gan shi ba a ƙasa. Kare ce in ana biki a gidan a gan shi a ƙasa. Shi ne abin da ya damu ɗan Najeriya yanzu. So yana cikin wannan akubai ana cewa an ɗaura mashi bashin kowane mutum ɗaya 635,000 shi kaɗai. Bai san yin hawa ba, bai san sauka ba. Kuma yanzu za a je a ɗauko kuɗi cikin dala da yen da abin nan, kuma maƙudan kuɗi wanda ba za su iya abin nan ba. Kamar yadda nake ta ƙara maimaita miki, a 2018 abin da ake biya kuɗin ruwa 1.8 trillion. By 2024 13 trillion Najeriya take biya kuɗin ruwa. Shin in muka anso wannan za mu ma iya biyan kuɗin ruwan? Kin ga in ba mu iya biyan kuɗin ruwan mun zama bayi kenan. Kwanan nan aka ce China ta anshe babban port a Angola, gabaki ɗaya ta anshe shi. Kwanakin baya jirgin mai tashi nan Najeriya ya tai wata ƙasa aka riƙe shi sai da aka yi badakala kan maganar bashi. Shin za mu koma ne bayan Turawa, mu koma ba mu da wani mutunci da daraja, kuma mu ba mu zauna lahiya ba a cikin ƙasarmu? Ƙara ba mu da bashin, at least muna neman yadda za mu zauna lahiya da ai ta ɗora mu bashin da ba mu gani. Kuma kamar yadda na ce, ɗaya daga cikin abin da ya lalata maganar bashin nan da wannan gwamnati take yi shine da ta zo ta anso basussuka, mai da basussuka. Muna da jirage na gwamnati wanda ake hawa, amma yana zuwa aka sai mai sabon jirgi, biliyoyin ɗarori aka ɗauko, aka sai mai mota, aka gyara ma kashin gida. Har yanzu vice president ɗin bai shiga cikin gidajen ba. Shi irin wannan gwamnatin za ka yi ta tarka ɗauko maka bashi?
Ai wannan ba hankali ba ne, amma duk da wannan babban masu matsala a cikin wannan harka shine majalisar tarayya ta Najeriya, sanatoci da 'yan majalisa. Na san ko a lokaci na an karɓo shekara ta 14 zuwa 16 a cikin abin nan tenuwa huɗu ne, na san mun an so basussuka, amma kamar yadda na ce maki abin da ya sa wannan bashi ya yi tashin hankali shine abin da cikin ɗan Najeriya yake ciki. Kuma idan ba a gyara harkar yadda tsarin majalisa ya ta yadda aikin karɓo bashi ba, mun shiga uku a ƙasar nan, ba kamar in muka samu lalatattar majalisa irin wadda ke gare mu yanzu a Najeriya.
To zan koma ga Farfesa Muntaka. A ganin ka Farfesa, wani irin tasiri ne bashin nan zai iya yi ga Najeriya a yanzu, musamman ma da ake fama da hauhawan farashi da ma kuma alal misali ita kanta naira ba ta da daraja? Farfesa, kana tare da mu? To ina ganin mun rasa Farfesa. Idan na dawo gare ka a Sanata, alal misali idan aka yi la'akari da halin da ake cikin a Najeriya yanzu, musamman ma batu na wato tattalin arziki, wasu za su iya cewa me za a ce gwamnati ta yi alal misali a matsayinka na ɗan majalisa a maimakon wannan bashin da za ta karɓo?
To ni abin shawara ta shine inda gaske gwamnati take ta bari a gama zaɓe, sai ta in ta sake cin zaɓen sai ta anso bashi. Yanzu kamar yadda na ce miki ɗan Najeriya bai da yadda akan wannan gwamnatin ta anso wannan, za ta anso wannan bashi ne don ta taimaka ma tattalin arzikin ƙasa, saboda abin da ta yi baya, tarihin da ta kawa na shekara 2. Masu professors ɗin da kike magana da su, na farko ya ce maki abin da Buhari ya anso cikin shekara 8, shi Tinubu ya anso cikin shekara 2. Amma rayuwar ɗan Najeriya ta ta'azzara, ta lalace, cikin wuyu-wuyu ake. Ba harkar asibiti ba, harkar lahiya, duk ƙasar nan duk inda ka je da asibitocin federal government ɗin da na jiha ba masu aiki, mutane cikin wahala suke. Maganar ilimi kan ba ma a maganar shi yanzu, in ba makarantu na private ba, ba inda ake maganar ilimi, har da universities ɗin yanzu sun lalace. Maganar sufuri ta lalace, ta ta'azzara. Daga Katsina yanzu in zaka taho zuwa ka zo zuwa Abuja 16,000 ne. Kana albashinka bai karu ba, kuma darajar naira ta faɗi in ka haɗa ta da kuɗin da aka karɓo. Kuma kuɗin nan da muke ansowa ba da naira muke ansan shi ba, da dala muke ansan shi. Saboda haka duk yadda dala ta juya haka za a juya. Yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke na tashin hankali wanda duk masu ilimin harkar tattalin arzikin ƙasa sun yi wannan. Da bashin nan ma daga cikin gida ake cin shi, to da ɗan sauƙi-sauƙi, ko shi ɗin sai an tabbatar da cewa gashi. Kana 'yan Najeriya ba su da kwanciyar hankali cewa in an so wannan bashin za a yi masu aikin da ya dace da shi. Saboda ya kamata a ce an so kuɗi maƙudai tiriliyan wurin 50 cikin shekara 2. Ya kamata a ce mutane sun fara ji a jikinsu. Amma gabas da yamma, kudu da arewa, ba inda ake zaune lahiya yanzu, tattalin arziki ya lalace, mutane suna cikin wahala. Wannan shine babban abin da ya sa 'yan Najeriya ba su so a ci wannan bashin.
Haka akwai batu na cewa Najeriya tana daga cikin ƙasashen da ke gaba-gaba wajen ciyo bashi. A Sanata Babba Kaita, kana ganin akwai wasu irin darussa ne da ya kamata Najeriya ta koya daga wasu ƙasashe na Afirka ko ma na duniya game da ciyo bashi?
Ƙwarai da gaske. Mu ɗauki ƙasar Rwanda yanzu. Tana ɗaya daga cikin economy, tattalin arziki masu ƙarfi a Afirka. In kika ɗauki Ghana nan kusa-kusa da mu, tun da ita ke West Africa, ita wacce East Africa ce, tana Ghana in kika je tattalin arzikin ƙasarmu ya yi namu ƙarfi. Nesa ba kusa ba. Waɗanne hanyoyi suka bi suka samu inganci a tattalin arzikin ƙasarsu? Na farko dai rashin corruption, sata, sai dole sai an daƙile wannan. Kuma sai an samo hanyoyi cin hanci da rashawa.
Cin hanci.
Sai an samo hanyoyi wanda za a daƙile wannan.
Yanzu waɗanda suke aka yi tattalla cewa an kama lokacin da wannan gwamnatin ta zo ta shigo, waɗansu har yanzu su ko fara shari'a su ba su ba. Ga gwamnoni nan gurin an kama an ta jeren giya, amma har yanzu ba abin nan ɗinsu ba. Kai ni banda ma ko shi ba a gama kes ɗin shi ba, banda tsohon gwamnan bankin Najeriya shi kaɗai ne aka ɗauko waɗansu ƴan kadarori yanzu ake ta talla cikin jaridu cewa an karɓo, an karɓo, an karɓo. Amma akwai mutane da yawa wanda EFCC ta kama, waɗansu su ma yanzu sun koma cikin jam'iyyar APC, sun baro jam'iyyun da suke sun koma cikin jam'iyyar APC. Ko wannan abin da ake ta zuga ana koma, yawancinsu da gwamnoni wanda aka kama sun yi sata da waɗanda suke takara tare da adawa yanzu suna koma cikin jam'iyya mai mulki kuma domin su guji irin waɗannan. Gwamnatin da take irin waɗannan abubuwan, gwamnatin da take irin waɗannan abubuwan ba ka samu yi mata kyakkyawan zato. Amma yau da mun ga waɗanda aka kama ɗin nan an fara hukunta su, kana mun ga kuɗin da aka anso wanda sun yi na Buhari shekara 8 da ya sun yi na Buhari yawa. Na zauna da wani tsohon soja, ban so in kira sunan shi, ya ce ya yi yaƙi na basasa, ya yi kaza, ya yi kaza a Najeriya, bai taɓa ganin tashin hankali da muke ciki ba ɗan Najeriya yake ciki irin wannan lokacin. Ya ce dalili ko bashin nan kaɗai da ake cewa an anso ba ka ganin shi, ba abin da ake cikin ƙasa, ba wani abin da duk wani hajiya ko yanzu ta wani abin nan ta taɓarɓare. Yanzu jirgi in za ka shiga daga nan zuwa Kano 250,000 za ka biya ko 300,000. Haka in za ka je Lagos, wanda zai baro daga Kano ya zo nan gurin yanzu sai ya biya 15,000, 18,000. Haka ake biyan kuɗin mota, depending irin motar da za ka shigo. Shin ina mutane za su sa kansu? Ita dalilin gwamnati a rayuwar duniya ba ana yin ba ne ba gwamnati don ta kawo al'umma sauƙi. To in ana gwamnati ba a samu wannan sauƙi, to ina amfanin waɗansu alƙaluma da wani zai shigo maka da su? Saboda haka wannan gaskiya shine babban matsalar mu, kuma shine dalilin da yasa 'yan Najeriya suka yi ca. Kuma wannan abu inda za ki gane cewa ya damu ɗan Najeriya maganar bashin nan. Gabas da yamma, kudu da arewa na Najeriya da jaridu da talakawa kullum ko tun sadda aka ce an kai wannan takardai, hankalin kowa tashe yake ya koma kan abin. Duk inda ka je yanzu magana wannan bashi ake da za a ciwo. Saboda me? Saboda mutane sun san siyasa ce, lokacin siyasa ya zo za a yi amfani da kuɗaɗen nan in ba a yi sannu ba a bandatar da su, a lalata su, a yi siyasa da wanda za a yi siyasa, a ɗan yi abin da aka yi a zo a ce a ban mu mutane da bashi. Saboda haka wannan shine babban abin da ya damu ɗan Najeriya.
To, Farfesa Muntaka Usman ya sake dawowa, bari mu koma gare sa a gurguje. Farfesa, idan kana ji na, shin wace hanya ce Najeriya za ta iya sarrafa waɗannan basussuka ko kuma wannan sabon bashi domin talaka ya amfana?
To, abin da za a yi da bashi dole sai an tantance an ce ga abin da za a yi da shi, sannan kuma a san cewa wannan kuɗin da za a yi amfani da shi za ya kai ga mutanen da ake cewa za a kai ma. Kamar bashin da aka ciwo aka ce za a taimaki talakawa, social investment. Ai kin ga an cinye bashin amma ba a san wa aka taimaka ma ba. So akwai wannan. Sannan kuma idan aka ciwo bashi ya kamata a sa shi a harkokin da za su haɓaka rayuwar mutane. Kamar in aka ce za a sa shi fannin ilimi, to a san me za a yi a fannin ilimin, ba kawai a je a riƙa yin workshop da wasu abubuwa da tafiye-tafiye shine nan bashin zai ƙare. To amma idan an san cewa ga abun da za a yi, sannan kuma a tabbatar da cewa an yi abun da za a yi da kuɗin nan, shi ne kawai zai yi amfani 'yan Najeriya. Sannan kuma idan an ciwo bashi don a ciyar da wani ɓangare gaba, kamar za a yi hanyar jirgin ƙasa ko kuma za a inganta wutar lantarki, to kin ga duk wa'annan za su iya taimakawa na haɓaka tattalin arzikin. But amma matsawan an so bashi ba a yi aiki da shi yadda zai haɓaka da tattalin arzikin ba, to za a koma a gidan jiya.
To Farfesa, wasu hanyoyi ne kake ganin ya kamata a bi a inganta domin Najeriya ta rage dogaro da bashi?
To wannan shine babban magana. Na farko shine cewa dole sai an rage facaka da kuɗaɗe, sannan a yi abubuwan da cewa za su ciyar da tattalin arzikin gaba yadda za a samu kuɗaɗen shigowa. Wannan zai sa A samu kamfanoni su haɓaka, sannan kuma a samu yadda tattalin arzikin shi zai samu wani abu karsashi daga wajen wa'annan ayyuka da ake yi na yau da kullum.
Haka, to zan koma ga Sanata Babba Kaita, idan kana da damar da zaka ba gwamnati shawara kai tsaye, wace shawara zaka iya baiwa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu?
Dole sai an samu, ya ce a samu accountability. Duk abin da zai taho, in ba za a ƙididdige shi a tantance shi ba, a gane cewa ga inda ya nufa, to akwai matsala. Na biyu shine tun daga 1960 muna da abin da ake ce ma mono economy. Kashi 80 na abin da ke shigowa Najeriya nan a harkar mai ake samun shi. Kuma akwai ƙasashen Afirka kamar ɗazun da kike tambaya wanda kan noma da suka dogara. Najeriya har yanzu ta kasa warware kanta daga cikin ta kasa cire kanta daga irin wannan tattalin arzikin ƙasa wanda ya zama haɗari yanzu. Idan da mun ɗauki aikin noma mun sa shi gaba, mun tabbatar da ingancin shi, abin da aikin noma zai kawo mu ƙasar nan a girmanta da arzikin da Allah ya mata sai ya lunka abin da mai ke kawo mata. Ba a yi wannan ba. Kuma wannan gwamnatin da ta shigo ta zo da alƙawarin inganta noma, amma ba abin da za ka ce yanzu ana yi wanda ya yi abin nan. In fact, akwai ayyukan da gwamnatin Buhari ta fara kamar inganta madatsun ruwa da sauransu, duk an tattara su yanzu an aje. Saboda haka ta yaya ake tsammanin cewa za a samu ci gaba? Sai Najeriya ta hiddo hanyoyi kala-kala na samun kuɗin shiga a ƙasar nan, shine zai iya kawai ba ta tabbaci cewa za ta iya yin abubuwan da take so ta yi. Ko da in ta gina waɗannan, duk lokacin da za ta anso masu bashi ta ƙara sa a cikinsu, to sun zama suna tsaye da ƙawahunsu, za su iya hiddo da kuɗin da za a biya bashi. Amma yanzu in babu, kamar yadda Professor ɗazu ya ce, ba wanda zai yarda ya sa hannun jarin shi yanzu kuɗin Najeriya in ba harkar mai bace ba. Saboda duk abin da zaka sa kuɗi yanzu a Najeriya ba ka hita. Yanzu kwanakin baya daga gwamnatin Buhari aka ce ga an ruwa, ga abubuwa da sauransu na tattalin arzikin ƙasa na maganar noma. Mutane suka shiga aka datsa boda, mutane suka yi ta yar banzan wahala lokacin Buhari. Suka zo cikin wannan gwamnatin aka har yanzu boda ɗin a rihe take. Amma me ya faru? Da siyasa yanzu ta fara zuwa, an ba mutane lasin sun fara shigowa da shinkafa da masara. Saboda haka waɗanda suka yi wannan noman suka ciwo basu suka ci an so kuɗaɗen mutane, yanzu sun rasa yadda za su yi. An sa su, an ɗora su, ana ganin cewa za su abin nan. Haka muke yi abin da ake cewa policy somersault. Yau mu ɗauko wannan abun kamar mun ɗauke shi kenan, maimakon mu tsaya da haƙuri da biyayya, kuma duk gwamnatin da ta zo ta iske abun ta ci gaba da shi domin ya kai lokacin da za a fara tatsa, a fara cin riba shi, ana amfana da shi, sai a tsaida da shi. Saboda haka in gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana so ta yi abin nan da ɗan abin da ke gare mu yanzu, ta fara nuna misali. Magana noma, magana ma'adanai, ƙasar nan gabas da yamma, kudu da arewa, ana nan ana sata su. Ko ina kaje ana sata ma'adanai. Da wannan gwamnatin ta zo cewa ta yi za ta inganta magana haƙo ma'adanai. Kwanan nan na ga ministan ya ce daga biliyan 6 da ake samu na dala yanzu an samu $32 billion. Amma suna ina? Ina aka yi mai muka gani? An inganta magana haƙo ma'adanan? Babu. Saboda haka wannan shine babban tashin hankali. Sai gwamnati ta nuna da gaske take yi, kana kuma mutane za su yarda cewa da gaske take yi.
To haka, mu muna godiya malamai, muna godiya gare ka wato Sanata Babba Kaita da kuma Farfesa Muhammad Muttaka, masanin tattalin arziki a tarayyar Najeriya, da kuma Associate Professor Ahmad Adamu da muka rasa sa a tun farkon shirin. To kuma da haka kuma za mu wato karkare shirin na Gaskiyar Magana na wannan lokacin. Masu bibiyar mu a wannan kafa, sai in ce ku kasance da mu a mako na gaba inda za ku gan mu ɗauke da wata sabuwar tattaunawar. Kafin nan, Fauziya Dauda nake cewa mu kasance lafiya.